Masoyin Shehu Ibrahim kuma almajirin Shehu Ibrahim na hakika, shi zai yi wani mummunan magana a cikin janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu ke faɗa?
Batata, har abada. Hashahu, hashahu, summa hashahu. Wannan kalmar duk inda ka ji ta ka kore ta wallahi. Duk inda almajiran Shehu Ibrahim suke, kalmar batanci ga janabin manzan Allah, sai dai idan suka ji an yi su fito su ce ba a isa ba. Su shine matsayinsu, kare janabin manzan Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam ta wajen ayyukansu, ta wajen karantarwansu, ta wajen tafiwansu. Duk da na sani tambayan kila ta zo ne akan wata gaba wanda a yau ya zamana wani abu ya faru ko yana faruwa, har wai idan an ji wanda ya ɓatanci ga janibin manzo Allah sai a ce wai dan faila. A'a malam, duk wanda ya san Shehu, ya san almajiran Shehu Ibrahim, wallahi ba zai ji an yi ɓatanci ga manzon Allah ba, ko da a mace yake a kabarinsa a ce masa wai wa'inda suke da intisabi da Shehu ne ko zawoyoyin Shehu, ba zai yarda ba. Dalili, ƙasar nan fa babu wani ilimi sai nasu. Dukkan inda ilimi yake a nan ƙasar, babu ilimin kowa sai na almajiran Shehu Ibrahim, saboda littattafan addinin musuluncin nan waɗanda suka karantar da shi, suka dandake shi a yanda yake, almajiran Shehu ne. A Kano manyan shehu ne su mashahurai wanda za ka lissafa su ne dai, ga sunan an san su, su Maulana Shehu Atiku, Allah ya kara musu yadda, a zuwa su Sheikh Tijjani Dan Usmanu, su Shehu Kafinga, ka taho wannan zamanin har zuwa su Sheikh Sharif Uba Sufiyanu, Allah ya kara masa rahma, da sauran iri-irin su. Idan ka taho Zaria zaka faɗi su Shehu Yahuza ne, Allah ya kara musu yadda. Idan ka tafi haka dai su zaka faɗi. In ka tafi Maiduguri zaka faɗi su Maulana Sheikh Sharif Abul Fatihi radiyallahu anhu, zaka faɗi su Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda ya rage mana da rayuwa har a yau babu wani second na Maulana Sheikh Sharif wanda ba karatu da karantarwa ba. Kuma dukkan wannan fa wirasa ce ta Shehu. To kuma sai a ce an zagi manzon Allah a cikinsu? A'a, amma akwai challenge. In har kuka ga ana danganta wannan abun da ku, to akwai aiki a kan aikin da ke kan ku. Ba fa dole bane wanda ya anshi ɗariƙa yau ya zama shi shehi. Ba duk ɗan ɗariƙa bane shehi, ba duk ɗan ɗariƙa bane malami, ba kuma duk ɗan shehi bane shehi, ba kuma duk almajiri ne almajiri kadai ba. Almajirin shehi zai iya zama babban shehin da kila abin da ke tare da shi ma yafi na shehin, kamar yadda ɗan shehi shi ma idan ya bi hanyar Shehu ɗin zai iya zama fiye da shehun a shehunta. Duka wannan zai iya yiwa. Dole wannan matsalar mu gane ta, mu bibiye ta, sai mu juya mu koma zuwa ga asalin mu. Sanda magabatanmu suke aiki na karantar da mutane, na shiryar da su, na nuna musu ƙaunar manzo Allah, ka taɓa jin wani ya zo ya danganta wata zawiya ya ce ana kin manzo Allah? To ashe wannan maganar da Hausawa suke cewa sai bango ya tsage, ba mu ce yan faila bane, ba yan faila bane, ba yan ɗariƙa bane wallahi. Amma wanda zai shigo ya zagin, meye dalilin da ya samu dama ya shigo? Ku ne kuka buɗe wata ƙofa cikin kayan gadon ku, sai kuka kalle ta kamar ba wani abu ba. Amma wannan kayan gadon, wallahi da mun yi gadon shi da kyau. Shi na Maroko, kai dan shehi, ka san abin da shehi ya daura ka akai, ka san wajibinka. Ƴaƴan shehi kuna da yawa, kowa akwai matsalar da shehi ya batta akai ya tsare. To ku yi gadi mana. Malam Yakubu, ku almajiran shehi ne da iri irin ku, dukkan inda kuka san almajiran shehi na tsarewa, ku bi mana ku yi blocking, ku tsare. In za a baka ɗariƙan nan sai an baka da sharuɗa. To shin kowa yanzu ya san ɗan sharuɗa? Sai a tare kun gama wazifa sai a ce to sharuɗan ɗariƙa, sharuɗan nan fa sai an kiyaye su akan kullahu. Tunda can Shehu ya ce mana ba kowa bane wanda ya riƙi ɗariƙa yake samun rabanta, sai dai wanda kullum ya zama yana neman gyara a cikin ita matsalar ɗariƙa ɗin. Ai a da in an baka ɗariƙa ba maganan sharɗi ba, har nasabanka ka san ni Shehu wani ne wani zaka karanta kuma nasaban har zuwa ga Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Amma lallai zagin da ake cewa batanci ga janibin manzon Allah, babu shakka akwai wasu mutane da suke sun kware a wani abu da masu rubuce-rubuce da karantu sun san shi, ana ce mashi dassi. Mutum ya zo ya samu littafin kama da ka wallafa, ya ɗauka shi ƙwararre ne, ya shirya wasu abubuwa nashi ya sa a ciki, kuma in aka zo aka gani usulubin aka ɗaga ba za a iya hukunci ba. Abinda kaɗai zai hukunci idan an san ka. To.
To tunda haka ne, ba an san 'yan faila ba, me yasa in yi an yi ɓatanci kuma sai a danganta su ga abin? Ko da 'yan failan sun yi sake, to ai an san 'yan failan. Ya wani zai zo ya dassi a cikinsu kuma sai a dawo kawai a ce 'yan faila ne? A in aka tashi muku hukunci, sai a tashi sai a kalli jagororinku, sai a kalli zawuyoyinku. Ko da a ce wata zawiya ta yi kaza, to a cikin zawiya 100 sai a ɗauko ɗaya ce ta yi, sai a ce to a lallai wannan zawiyar ba 'yan ɗariƙa ba ce. Wannan zawiyoyin guda 99 su ne 'yan ɗariƙa, amma waccan zawiyar ɗaya da ta aikata wannan, to lallai ba 'yan ɗariƙa ba ce.
A musu kuɗin gwamnati.
Eh, ba a zo. To amma ya za a yi a zo a samu mutum abu 99 yanzu, kamar mutanen da ke batanci ga addinin musulunci, wanda da sunansu ake zagin musulunci, sai a ce su ne musulunci? Ba a ce su bane musulunci. Idan har Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai yi bara'a da masu ce masa dan Allah da Allah a gaban zatin Allah, to yaya ne kuma wasu mutane da za su zo su sa wannan rigar? Kai, wallahi akramakumullahu, ni abin da na fahimta har yau ana faɗin Shehu Ibrahim ne, an kana sanin menene Shehu Ibrahim, kuma duk ya gaya mana shi, ya gaya mana yanda yake, mun ga ayyukansa. Shehun nan fa akramakumullahu ya kasa kwana a gidansa, ya kasa kwana a cikin almajiransa, ya kasa kwana a cikin 'ya'yansa, ya kasa kwana a Afirka ba. Ka san dalili? Yana son har inda ake bauta ma kwanisanci sai ya je ya ce musu fa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko ba haka bane? Alauta buhara zakirati wa innani alautal qura wal muduna wal hajibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa munzil jilil jadid misala. Wannan ne shine Shehu Ibrahim bi kaulaka dawran aw bi yawfin wa marratin bi bari sadar al fasiki na misala. Dan haka zan faɗi masu raɗewa da dasi a cikin wannan harkar, to a koma na kallon ka ake cewa ko kifi na kallon ka mai jar koma. Idan sun rabe da wannan ne ba za su iya nasara ba. Wallahi Shehu ya ma almajiran shi bishara cewar wannan harkar wallahi sai ta tsaya bi amrillah, kuma sai ta isar da addinin manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wasallam. Sannan abin da ake ganin shi damuwa ne, to wajibi ne kuma a fito, tunda illa iza kunta dawaman tuslihu. Dawaman tuslihu shine ko ƙofar gidanka ne da kake bi kaga ya balle, wata rana in zai faɗo maka karimi ka gyara. Dole sai mun zo mun yi gyara a cikin tafiyan mu, saboda wa'annan mutanen da suke rabe-rabe ake kiransu yan faila, to dole su a fito a haska su, a sani, a san kuma ba ɗariƙa ma suke ta Shehu Tijjani ba, ballantana mukamin da yake a cikin kuma ɗariƙan khasatan, ballantana shi su ce suna yin shi, ballantana har a ji ɓatanci. Mutanen da kuke ku ne yan a mutum manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, kuma ku ne za a zo a ce an danganta ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wannan ba zai yiwu ba. Shi kwata-kwata a ibara ma bai kamata a kalle ku da wannan abu, tunda da an ce ai yan ɗariƙa ne, to a kalli yan ɗariƙan mana, su waye yan ɗariƙa, kuma ya suke yan ɗariƙa, kuma wannan sannan a karanta littattafan ku. Akwai wasu da suke karambani sai su ce ai a littafi kaza an ce, ko kuma ma suna ga babu tasawuf din. Irin dan irin su Ibn Qayyim al-Jawziya, ba almajirin Ibn Taymiyya bane mashahuri, cewa ai man zadaka anil akhlaq zadaka an tasawuf. Kaga da su wace yace duk wanda ya ƙara ya fika akan ɗabi'u, wannan ɗabi'un da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. In an ce ga mumini, ga mumini, ga mumini, to wanda a muƙami nashi yafi shine wanda kaga ya je ya ƙara akan kyawawan ɗabi'u. To babu shakka a cikin almajiran Shehu babu abin da aka sani sai kyawawan ɗabi'u, kuma a cikin biyayya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Babu shakka yana da kyau mu koma mu bibiyi asali mu, mu bibiyi zawayan mu, mu manta da wane ya buɗe zawiya ko wane ne zai, kuma mu sani ba kowa bane shehi a cikin ɗariƙa. Shehunai suna nan a cikin ɗariƙa, malamai suna nan a cikin ɗariƙa, kuma muridai suna nan a cikin ɗariƙa, kuma muƙami a cikin ɗariƙa kullum ba zai daina hauhawa ba ma daman ana bibiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da akwai wani baiti na Shehu da zan cika da shi wanda yake cewa jami'u shu'unul khalqi min sha'ani failaqi fa aini wa kalkali wa dirsi wa laglaqi qilami wa niksi qad karamtu qad kadamtu li zikrihi. Sai ce bi zikri Rasulullahi a'alu wa artaki, da ambatan manzon Allah ne da shaksiyansa da nake bibiya ɗin nan, Sai na ta hauhawa, sai na ta samun mukamai da martabobi a cikin me? A cikin biyayya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Allah ya taimake mu, ya kara mana himma a cikin wannan faida ta Maulana.